Duk lokacin da ɗanka ya yi abu, ka nuna masa cewa babu kyau, Allah baya so, babu kyau, Allah baya so, ko kuma a'a, ka yi kaza, Allah yana so. Yana ƙarami bai san waye Allah ba, a haka zai taso, sai ya zama na duk lokacin da aka ce masa Allah baya son abu, zai ga baya son shi. Duk lokacin da aka ce masa Allah yana son abu, yana rawar jiki zai, saboda tun yana yaro ka dasa masa wannan aƙidar. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa tarbiyya, ya fi kowa kuma iya tarbiyya, wanda ya fi kowa ilimi, ya fi kowa kuma iya karantarwa, mu duba yadda yake karantar da yara ƙanana.
Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.
Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.
Bismillah Ubangijin kowa, subhanaka mai yawan baiwa, ɗora mu bisa ga kyakkyawa, ka tsare mu da aika mummuna.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da wannan darasinmu, ko kan ce halkanmu da muke gabatarwa ta umarni da kyakkyawa ga hani ga mummuna ga yara waɗanda suke ƙanana masu tasowa. Wacce halka da muka gabata mun yi bayani akan abin da ya shafi umarni da kyakkyawa ga hani ga mummuna, hatta bujirowa da yaro ƙanƙani musulunci wanda yake bai kai balaga ba, wanda yake 'ya'yan kafirai, wanda yake ba musulmai ba. Haka kuma a yau insha Allahu za mu ji wata gaba wanda yake manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tare da ɗan baffansa Abdullahi ibn Abbas, Allah ƙara masa yadda, cikin abin da ya hakaito mana wajen umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, musamman umartar yaro ƙanƙani da al'amura wanda suke kyawawa, abubuwan da Allah yake so, da kiyaye dokokin Allah, da kuma neman taimako da agaji a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance tare da ɗan baffansa a kan abin hawa a lokacin yana yaro ƙarami wanda bai kai munzalin balaga ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake umartar shi da ya kiyaye dokokin Allah, ya kiyaye haƙoƙin Ubangiji, ya kiyaye abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi da shi ya kuma hana shi. Sannan kuma idan zai yi addu'a kada ya roƙi kowa in ba Allah ba, idan zai nemi taimako kada ya nemi taimako a wurin wani in ba Allah ba. Kamar yadda Imam Bukhari da Imam Tirmidhi suka fitar a cikin littattafansu, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake ba da labarin kansa, yake cewa: kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallama yauman, na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin, ya ce ina yaro kankani. Manzon Allah ya ce da shi: ya gulam. Wannan yake nuni maka da cewa yaro ne kankani, amma manzon Allah, mu ji irin kalmomin da yake masa, yake lakanta masa, mu ji irin manya-manyan nasihohi masu tsada wanda mu a wannan lokacin hatta 'ya'yanmu manya ba ma musu nasiha da irin a waɗannan kalmomi masu tsada. Yana cewa: ya gulam, ya kai yaro, yake cewa inni u'allimuka kalimat, ni zan sanar da kai wasu kalmomi. Yace: ihfazullaha, ka kiyaye Allah, yahfazuka, Allah zai kiyaye ka. Yace: ihfazullaha, ya kai yaro ƙarami, ka kiyaye Allah, tajidhu tijahaka, zaka same shi a gabanka. Iza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billah, idan za ka nemi taimako ka nemi taimakon a wurin Allah. Yace: wa'alam, ka sani, annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad kataba Allahu laka. Da a ce al'umma duka za su haɗu akan su amfanar da kai da wani abu, ba za su taɓa iya amfanar da kai da komai ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. Wa in ijtama'u, inda za su haɗu, ala an yadurruka bi shay, akan su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka illa bi shay'in qad kataba Allahu alayka, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara maka. Yace: rufi'atil aqlam, an ɗauke alƙalma, wa juffatu suhuf, takaddu sun bushe. A cikin wannan hadisi za mu ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Yake umartan ɗan baffansa Abdullahi ɗan Abbas a daidai lokacin da yaro ne ƙarami sosai. Manzo Allah yana kiransa yake cewa ya gulam, ya kai yaro, yaro ne ƙarami, amma mu ji irin kalmomi masu tsada yake ce masa ka kiyaye Allah. Dan Allah da ni da kai wane ne a cikinmu ya taɓa zama yi ma ɗansa irin waɗannan wasiya? To ya kai mai sauraro, ya kai dukkanin wanda yake mas'uli, uba ne ko uwa ko dukkan wani murabbi, mu yi riƙo da wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko shakka babu za mu haifar, za mu samar da al'umma nagartacciya. Manzon Allah ce ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ka kiyaye Allah, za ka same shi a lokacin da kake da buƙata, lokacin da ka shiga cikin tsanani. Wannan yaro fa ƙarami ake gayawa, kuma wani zai ga kamar ba zai masa amfani ba, ko kuma a'a yana ga shekarunsa bai kai ya iya. Duk lokacin da ka dasa masa kyakkyawar aƙida a zuciyarsa, to zai taso ya zama mutum nagartacce. Ya ce idan za ka yi addu'a, wa iza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo kada ka roƙi kowa in ba Allah ba. Wa iza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako ka nemi taimako a wurin kowa in ba a wurin Allah ba. Dan Allah idan da a ce kowannenmu yana ba da daurinsa a wajen wannan sha'ira, wajen umarni da kyakkyawa ga irin waɗannan kalmomin, yaya za a zo a wannan lokacin ana rigima akan mas'alar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Wannan shi yake nuni da cewa dukkaninmu ba mu sauke nauyin da yake kanmu ba, ba mu yi abin da ya kamata ba. Inda a ce 'ya'yanmu sun taso da nagartacciyar aƙida da aƙidar da Allah da manzonsa suke so a tafi a kai, to ko shakka babu za su taso da kyakkyawar aƙida, kuma za su taso da akan fitra wacce Allah ya halicci mutane a kanta. Amma abin asha, abin takaici, a daidai irin wannan lokacin mu duba yadda 'ya'yanmu aƙidojinsu suke gurɓacewa. Kaga yaro ɗan musulmi amma ya canja aƙidarsa, ya zo ya sauka daga kan fitra da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi da shi, ba don komai ba saboda kai da ni da su da mai sauraro duka ba mu ba da haƙƙin da yake a kanmu ba na tarbiyyantar da su da ɗora su akan aƙida wacce take nagartacciya. Sai mutum ya zo ya ci maka kowa ma Allah ne. Sai mu zo mutum ya a rinka rigima da shi akan ba za a doki taimakon wani in ba Allah ba. Wannan duk yana nuni akan sakacin mu. Gashi nan manzo Allah yanda yake gayawa dan baffansa yana ƙarami, yana cewa in za ka nemi taimako ka nema a wurin Allah, in za ka nemi agaji ka nema a wurin Allah. Sannan kuma yake gaya masa ka sani cewa annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay lan yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in qad kataballahu alayk, qad kataballahu laka. Inda al'umma duka za su haɗu akan su amfanar da kai, ba za su iya amfanar da kai ba sai da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta masa. Idan muka tarbiyyantar da 'ya'yanmu da irin wannan kalma ko kuma da irin wannan nasiha, ta yaya zai rinka hankoran abin wani? Ta yaya zai rinka zai gilli da hasada ta wani za ta rinka ɗarsuwa a zuciyarsa? In bai samu abu ya san dama Allah bai kaddara masa zai samu ba. Haka kuma inda za su haɗu akan za su cutar da kai, ba za su iya cutar da kai da komai ba. Kaga mun cire wa 'ya'yanmu tsoron kowa in ba Allah ba, ya san babu abin da zai cutar da shi. So wannan hadisi ne wanda yake mai matuƙar mahimmanci, wanda ya kamata kowanne a cikinmu mu yi ƙoƙari muna misalta irin wannan, muna ɗabbaka irin waɗannan nasihohi da kuma jan hankali na kalmomi masu tsada, musamman abin da zai ya shafi janibi na aƙidar 'ya'yanmu a daidai lokacin da ake barin aƙidar 'ya'yanmu. Kaga mutum ya tashi ɗan musulmi amma ya zo ya ridda ya bar musulunci, ta yadda zai shiga cikin ga firak nan da yawa da suke tasowa. Kaga mutum yana ikirarin cewa kowa Allah ne, za a iya bautatawa kowa, za a iya taimako a gurin kowa, yana saɓawa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo masa da shi. So ba komai ne ya ja mana ba a rashin yi ma 'ya'yanmu nasiha da irin wannan. Duk lokacin da ɗanka ya yi abu, ka nuna masa cewa babu kyau, Allah baya so, babu kyau, Allah baya so, ko kuma a'a ka yi kaza, Allah yana so. Yana ƙarami bai san waye Allah ba, a haka zai taso sai ya zama na duk lokacin da aka ce masa Allah baya son abu, zai ga baya son shi.
Duk lokacin da aka ce masa Allah yana son abu, yana rawar jiki zai, saboda tun yana yaro ka dasa masa wannan aƙidar. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa tarbiyya, ya fi kowa kuma iya tarbiyya, wanda ya fi kowa ilimi, ya fi kowa kuma iya karantarwa, mu duba yadda yake karantar da yara ƙanana. Da haka babu wani wanda zai zo yanzu ya ce ai yaro ƙarami ne, bai dace ba sai an masa ba, kana gani kana ko in kula da tarbiyyarsa, ko kuma a'a bai kai shekarun da za a masa umarni da kyakkyawa ko hani ga mummuna ba, a ce sai ya kai shekara 18 shine lokacin balaga da sauransu. Babu wani mai wanda ya fi kowa sani, babu kuma wanda kowa ya fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A matsayinmu na masu koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya 'yan uwa masu kallo, mu yi ƙoƙari mu yi amfani wajen tarbiyyantar da 'ya'yanmu da irin waɗannan kalmomi masu albarka, da irin waɗannan kalmomi da za su tabbatar musu da ingantacciyar aƙida a zuciyarsu, su taso su rayu suna musulmai, su koma ga Allah suna musulmai. Ko da bayan ka mutu ne ka bar 'ya'yanka irin akan wannan aƙidar, baka da jin tsoro kuma baka da fargaba. Amma matsawar mutum muka yi sakaci da irin wannan aiki, to ko shakka babu abin da zai ja mana sai nadama. Sannan kuma shine irin abin da yanzu da muke gani, abin takaici, abin aikuka, 'ya'yan musulmai aƙidodinsu sun canja, sun koma wasu iri, sun zama wani kamar a wani irin yanayi da kake in an gaya ma hankalinka ba zai iya ɗauka ba. So da haka Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya ba mu ikon a tsayar da abin da yake kanmu na haƙoƙi, musamman na umarni da kyakkyawa ga hani ga mummuna akan 'ya'yanmu da dukkan wanda muke mas'uliya ce akan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.
Mu yi